Da 28 da 29, inda za a ciri kaso 12.5. Sai kuma shekarar 2030 da bayan ta kuma za a cire kaso 15. A ranar 8 ne ga watan Mayun da ya gabata, Taiwo Oyedele, shugaban kwamitin shugaban ƙasa akan manufofin kuɗi da sauye-sauyen haraji, ya bayyana cewar akwai buƙata ƙara haraji na VAT. Ko a watan Satumban da ya gabata, ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya musanta raɗaɗin da ake yi na cewar an ƙara harajin cinikayya na VAT da kaso 7.5 zuwa kaso 10 a cikin 100. A cewar Wale Edun, har yanzu dai harajin cinikayya na VAT na nan a kaso 7.5 cikin 100, kuma shine abin da gwamnati ke caza a kan cinikayyar wani rukuni ne na kayayyaki da ayyuka da haraji ke aiki a kansu. Don haka babu ko guda daga cikin gwamnatin tarayya ko kuma hukumomin da ta zai sawa tanade-tanaden doka. A nan kuwa, wani matashi mai suna Shamsun Baba Bala Wunti ya bayyana a wata tattaunawa da da zama wato da Zamani TV na jihar Bauchi irin alkhairan da Dr. Bala Wunti yake yi a jihar ta Bauchi, inda yake cewa Dr. Bala Wunti mutum ne mai son jama'a, mai taimakon al'umma, kuma mai son ci gaban jihar Bauchi ne tun kafin ya kai wannan mataki da yake kai. A cewarsa, lokacin azumi yana ciyar da mutane sama da mutum 20,000, yana rabawa marayu da marasa ƙarfi kayayyaki irin su zannuwa, shaddodi da kuma taimakon na ƙasa. Hakanan kuma ya ƙara da ƙananun hukumomi guda 10 guda ya ƙara da ƙananun hukumomi guda 20 a cikin jihar ta Bauchi, inda yake taimakawa kimanin mutum 20,000 daga asibitoci biyu, inda ya kawo ƙwararrun likitoci daga Indiya domin kula da marasa lafiya. Hakanan ya ƙara da cewa yakan ba wato yakan bawa manoma taki, kuma yana taimakawa mutane da muhalli, yana bawa marasa ƙarfi jari mai tsoka. Ya ƙara da cewa lokacin layya yana ba da gudumawar wato shanaye sama da guda 200 wa marasa ƙarfi. Haka ma lokacin Maulidi yana raba wato shanaye da shinkafa domin hidima. A cewar Samsu, duk taimakon da Dr. Bala Wunti yake yi ba don siyasa yake yi ba, yana yi ne don son ci gaban jihar Bauchi. Hakanan Shamsu ya ƙara da cewa ya bayyana irin taimakon da Dr. Bala Wunti yake yi, yana gina masallatai da makarantu. Ƙarƙashin wannan gidauniyar aka yi wato masallacin Idi, aka kuma gyara makabarta da sauran masallatai. Kuma baya ware wasu mutane a cikin taimakonsa ya ba ya bar wasu, baya duba addini ko al'ada, kowa nashi ne, musamman matasa. Kuma duba da ganin cewa yana da kuɗi bai sa ya shagaltar da 'ya'yansa ba. Shamsu ya yi kira ga masu kuɗi da su yi koyi da Dr. Bala Wunti wajen tallafawa al'umma, kuma ya lissafo wasu masu kuɗi da suke taimako kamar su Abdulrazak Muhammad Wunti, Sani Mai Jama, Isiyaka Ismail Wunti. Har ila yau dai taimakon bai tsaya a nan ba, yakan sama wa mutane aiki a wurare daban-daban a matakan jiha da kuma matakin tarayya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shamsuddin Ibrahim, wanda aka fi sani na da Shamsun Baba, wato Baba Bala Wunti. Na zo gidan wannan TV, kafa mai albarka, wato Zamani TV, game da ɗan fahimtar da wasu mutane ko kuma a fahimtar da mutane ga abin da yake akwai, su gane waye wannan mai gida namu, shine wato Alhaji Dr. Bala Wunti, game da alkhairori da yake yi ma jihar Bauchi da kewaye. To, alal hakika wannan mutum, bawan Allah, tun asalinsa, tun da ya taso, mutum ne mai son alkhairi, mutum ne mai son kyautatawa, mutum ne mai ƙaunar al'umma. Haka ya taso tun kafin ya zama haka, har Allah Ubangiji ya kai shi da wannan lokaci. To, za mu iya ce wannan shine sirrin kawo shi wannan lokaci da ya kai har irin wannan lokaci, saboda irin wannan abubuwa da yake da shi, kuma shi ma Allah yake ƙara dafa masa akan wannan lamura. To, akwai wasu wanda misali ba su san kowaye ba, ko kuma suke tunani akan wani irin, wasu sukan ce ma taimakon da yake mazallan Wunti yake mutanen Wunti. To, gaskiya duk wanda ya haka bai san waye Bala Wunti ba, kuma ko in ce bai bayi sauraron yadda abubuwa suke tafiya a jihar Bauchi. Wato Bala Wunti abubuwansa ya bazu, ya yi nisa a jihar Bauchi har da wajen jihar Bauchi, saboda shi mutum ne, kamar yadda na gaya ma ɗazu, mai son taimaka ma al'umma, mai son ci gaban mutane, mai son ci gaban jihar Bauchi.
To sakamakon haka ya karkatar da lamarinsa gaba ɗaya, ya kasance a kullum shi ina ka fito taimako, ina zaka je taimako. To ya kasance yana taimakawa ɓangarori daban-daban. Na farko misali, yadda zan ce akwai ɓangaren kamar ciyarwa, wanda aƙalla ba a ƙasar ba azumi yakan ciyar da mutane a jihar Bauchi sama da mutum 15,000, wanda kowane mutum ɗaya kan samu buhun shinkafa da wasu ɗan abubuwan da ba a rasawa. Bai tsaya a nan bai kai ma har lokacin sallah idan ya zo, akan duba marasa ƙarfi, marasa galihu, marayu, ya kasance sun samu zannuwan sallah da kuma kaya irin na sallah, wanda ko mai uban ma wani sa'in bai samu irin wayannan. To wannan kaga abu ne mai kyau wanda duk wani mutum mai irin wannan tunani abun a jinjina masa ne, a gode masa, a kuma taya shi da addu'a. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka gani muka sai mu zo mu ƙara fahimtar da mutane abin ya bazu yayi yawa, ba wai zallan Wunti ba. Yayi maganan gaskiya, daga Wuntin ya fara. Kuma ko kai ne ai an ce wai da arziki a gidanka, arziki a waje gwanda a gidanka. Ya fara da gaske daga Wunti ya fara, ya fara daga gida, ya fara daga anguwa, aka zo makwabtukan anguwa, abin har ya bazu ya kasance yanzu 20 local government ɗin nan da yardan Allah alkhairorinsa yana shiga. Yawwa, yana yin irin wayannan ƙoƙari. Kuma bai tsaya a nan ba, ya kasance har ma me zan ce, irin masu jinya haka. Dan akwai wani lokaci da ya yi jinyar mutane, ɗauki nauyin jinyar mutane sama da mutane 20,000, wanda aka yi amfani da asibitoci guda biyu wanda sunansa ba zan iya kawo ba dai na sha'afa. Aka yi amfanin jinyan ido da wasu jinyoyi dai, duk ɓangarorin da ya shafi jinya, wanda ya yi gayyato likitoci daga Indiya suka zo suka yi wannan, wanda jinyarsa ne ya tsamari kuma aka ɗauke shi har Indiya aka tafi da shi, aka je aka yi jinyarsa, mutane sama da 20,000. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Bayan wannan bai tsaya a nan ba, mutum ne wanda yake dubawa lokacin damuna irin wannan lokacin, a je a zaga 20 local government ɗin a rarraba musu taki da sauransu. Bayan wannan bai tsaya a nan ba, yakan kasance har irin taimakawa wajen muhalli, wanda duk wanda yake jihar Bauchi ya sani, duk wanda baya da ƙaramin ƙarfi muhalli ana kawo masa kuka, yayi muhalli ma mutane wanda ba za su irgu ba. Yawa, bayan wannan still akwai taimako da yake yi na jari, wanda shi ma duk wanda yake jihar Bauchi ya sani, wanda suke da ƙananan ƙarfi da mata wanda suke zaune a gida wanda ba su da ƙarfi, ana tallafa musu, ana kuma taimaka musu da jari, wanda kuma jarin da yake bayar wannan da yardan Allah sai dai ya kasance kawai a dai in ce ko mutum baya da kashin arziki, amma in Allah ya so yadda in ya dai baka wannan, to ya baka ne wanda zaka iya riƙe kanka har wasu su ci abinci a jikinka. To duk yana irin wayannan ƙoƙari wajen taimakon mutane. To kuma wannan mutumin fa duk wannan abin da yake yana yi ne dan Allah, ba wai dan siyasa ba ne. Yana yi ne saboda ya taimaki al'umma. Damuwansa ci gaban jihar Bauchi, damuwansa ci gaban al'umma, ba yana yi ba ne dan siyasa. To ya kake gani a ce siyasan yake yi yake irin wayannan abubuwan, ko kuma dan siyasan ne, ko kuma ya samu daman da zai riƙe jihar Bauchi, yaya kake gani? Bayan wannan akwai kuma gudunmawa da yake bayarwa a lokacin lahiya. Akalla ba ƙasar ba aka raba shanu a jihar Bauchi sama da shanu 200 ma marasa ƙarfi, wanda shi tunaninsa shine kullum marasa ƙarfi suna jin masu hali suna jin ƙanshin nama ana soye-soye a wani waje. To damuwansa kowa ya kasance ya samu wannan albarka. To yakan raba shanu akalla sama da guda 200 wa mutane, wanda su ma ya kasance sun amfana da wannan al'amari. In aka zo ɓangaren maulidi, ba wai yana da wani ɓangare ba ne, shi ma yakan yi irin wannan gudumawan, ya raba shanun da kuma wasu ɗan gudumawa dai wanda ba a rasawa, shinkafa da sauransu, wanda da a ji daɗi.
A ƙarshe dai Samtu ya bayyana cewa sarakuna da sauran manyan wakilai na jihar Bauchi suna kiraye daga Bala Wunti da ya zama shugabansu, sannan ya ƙare da yi masa addu'a akan Allah ya taimake shi. Ga dai tattaunawar da ta kasance da shi.
Bayan wannan kuma still yana ƙoƙari wajen gina masallatayya, makarantu da sauransu. Ƙarƙashin wannan foundation ɗin aka yi masallacin Idi, aka kewaye ta, aka yi interlocking ɗinta. Bayan nan bata tsaya a nan ba, ta tafi tsohon makabarta na Fadan Bayan, wanda ita ma aka kewaye ta, aka sabanta ta. To uwa uba kuma ga masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duka ƙarƙashin wannan foundation ɗin. Bayan wannan akwai kuma shi kamar yadda akwai masallaci da ake yanzu ana aikin ta ma duk ƙarƙashin wannan foundation ɗin a Federal Locus. To kaga ita na Federal Locus ma ɓangare ne daban, zan iya ce masallaci ne na Izala. To shi bai da wani ɓangare guda ɗaya a ce wannan ɗarika, wannan Izala, wannan Musulmi, wannan Kirista, wannan pagan, kowa nashi ne. Shi damuwansa kawai ya taimaki al'umma.
Bayi da wani ɓangare guda ɗaya gaskiya, ko ina yana tattaɓawa. To kaga wannan shi ma ƙarin wani abu farin ciki ne. Ga kuma uwa uba yanda yake son matasa, bayi kyaman mutane, bayi duk yanda ya shiga shi damuwansa matasa, mutane, bayi kyaman mutane, wallahi na gaya maka. To saboda hakan ya kasance duk ƙarƙashin wannan foundation ɗin da gudumawansa ya kasance suna ƙoƙari wajen saya ma matasa mashina da riƙe kansu, wasu keke napep, wasu kurkura duka, wasu kuma a ba su jari. To wannan gidauniya mai suna Wunti Alkhair Foundation ita take wayannan abubuwan. Wani abu da zai baka mamaki kuma da shi wannan mutumi, ta yadda dan tabbatar muku da cewa ba wai ya tara dukiyarsa saboda 'ya'yansa da damuwansa kowa ya kasance ya iya riƙe kansa. Damuwansa kullum bai da abin da ya wuce kasance kana iya riƙe kanka. To abin da zai baka mamaki, akwai ɗansa wanda ɗansa nan bai gwada masa shi mai arziki ba ne, irin ya zauna kawai ya kwanta ko kuma ya sama masa aiki a irin yadda yake aiki ya je. Wallahi dan iya gaya maka, yaron nan tun daga Abuja yake tasowa a mota ya shigo duk kasuwannin ƙauyukan nan na jihar Bauchi da wasu jihohi, yadda ake kasuwan shanu haka yakan taso. In ka gan shi ma, yana da kamfanin nama a Abuja, wanda kamfanin naman sannan shi da kansa yake shigowa ya shiga kasuwanni, yana zagawa irin kasuwannin ƙauye, dan saka hula irin na Fulani da sanda da lambu, yana zagawa yana zaɓen shanu, yana fita ana saya, ana tafiya da su, ana zuwa ana packaging nama, ana yanka shanu, ana packaging ɗinsa Abuja. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai baka mamaki, wanda kuma masu kuɗin ya kamata su yi koyi da irin wannan, ba kawai ya kasance su damuwansu su tara arziki da su da ƴan uwansu da kuma ƴaƴansu ba. Dole ne mu yi godiya na wannan abubuwa da yake yi, kuma wannan abu ya samo asali ne sakamakon mutanen kirki da suke tare da shi, wanda ya wakilta su akan wayannan abubuwa da suke tafiya. Suna iya bakin ƙoƙarin su, kuma suna duk amanan da ya ba su. Wallahi na gaya maka, damuwarsu gudu gudu suke yi su zo su isar da wannan sako. Kaman Alhaji Rabiu mai jama'a Wunti, wato Rabiu Amu, gaskiya babu wanda ya kai shi, dai mu jinjina masa, mu ƙara gode masa akan irin wannan abin da yake yi. Yana da kuma shi ma masu tallafa masa akan duk miƙa saƙonni da amana da ya ba su, su ma suna ƙoƙarin riƙewa. Misali kaman Abdulrazak Muhammad Wunti, wato mai kamfanin Rascon. Misali akwai Sani mai jama'a Wunti, wato Sani Wanyego, duk suna ƙoƙari wajen masa wannan. Bayan na akwai Isiyaka Ismail Wunti, wanda mutane suka fi saninsa da Kaka. To gaskiya suna iya bakin ƙoƙarin su wajen isar da sako. To kaga wannan shi kanshi wani nasara ne daga cikin rayuwa wanda ya yi sa'a ta wannan ɓangaren. To har ila yau taimakon bai tsaya a nan ba, yakan kasance na ƙoƙarin sama ma matasa aiki wanda ba su da aikin yi haka, sukan kawo takardunsu. Akwai wanda aka sassama musu force haka, irin jami'an tsaro har cikin gida, irin gwamnatin jihar Bauchi yakan dan nema a dan ba wa mutane aiki a nan. To gaskiya ya sama ma mutane aiki bila adadin wanda ba za su iya irguwa ba. Kuma wani abun farin ciki da shi shine kamar wakilansa wanda na faɗa, especially in ce kamar Rabiu Amo, yana iya bakin ƙoƙarinsa. Wani sa'in ma yakan yi taimakon ba tattare da mai gidansa ba ne ya saka shi, yakan ba da irin wannan gudunmawa na shi. To kaga wannan abun farin ciki ne, sakamakon ya ga mai gidansa yana yi, shi ma ya kasance har ya koya. To babu abin da zamu ce sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan taimako da yake ƙoƙarin yi, yake ƙoƙarin bayarwa, ba wai irin seasonal abu ba ne wanda zaka ga kamar sai lokacin sallah ko lokacin azumi yake. Wallahi haka kawai wani sa'in aka dan bushi iska, wallahi yakan dan turo da ko katon katon din taliya, a turo taliya akalla ba ƙasar ba shi ma da za a ciyar da mutane sama da 15,000. Haka kawai wani sa'in ya ga dan shiga wani hali, yakan dan turo da irin wayannan, ko a dan turo da kuɗi a dan kukkulla dai, ana dan sassan ma mutane ga shaka dan samu abin da za dan samu abin masarufi sakamakon halin da ake ciki. Watakila irin wayannan ayyuka da yake yi shi yasa mutane suke ta masa kiranye ya zo ya riƙe jihar Bauchi, ya zo ya riƙe jihar Bauchi. To amma gaskiya for now mutumin nan ba dan siyasa ba ne, wayannan abu yana ta yi dan Allah. To amma ni ba zan ji mamaki ba, saboda irin wayannan abubuwa da yake na alkhairi da sauransu. Kiranan yayi yawa, talakawa kiranye, masu hannu da shi kiranye, yan sarauta kiranye, kowa har yanda yake aiki a yanzu suna masa addu'an in ya gama riƙe su a wannan wajen ya zo ya riƙe jihar Bauchi, sakamakon irin riko da ya musu na alkhairi da kuma yadda suke jin daɗin sa. To mu dai abin da zamu ce daga ƙarshe, Allah Ubangiji ya zaba masa abin da ya fi alkhairi. In siyasa ne alheri tattare da shi, Allah Ubangiji ya tabbatar. In kuma ba siyasa ba ne, Allah ya tabbatar masa da abin da ya fi alkhairi. Yawwa, dai abin da zan iya cewa ka wannan mutumin, muna masa fatan alkhairi, muna kuma masa addu'a Allah Ubangiji ya ji kan iyayensa, Allah Ubangiji ya ci gaba da tallafa masa akan irin wayannan abubuwa da yake na alkhairi.
Ganin yadda ake fama da zazzaɓin cizon sauro, gidauniyar B Farmers Foundation ta gudanar da feshin maganin sauro domin ba da gudumawarta ga al'umma. Shugaban gidauniyar, Hajiya Balkisu Suleiman Fema ita ce ta ɗauki nauyin yin feshin maganin sauron a yankin Yobe ta Yamma. Shugaban asibitin ƙwararru na ƙaramar hukumar Potiskum da mataimakinsa Abubakar Sadiq ya wakilce shi. Ya yi wannan abun da gidauniyar ta yi abun a yaba ne. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Mataimakin shugaban asibitin ƙwararru na ƙaramar hukumar Potiskum, Abubakar Sadiq, ya jinjina wa gidauniyar Bi Fema Foundation bisa yadda suka shirya feshin maganin sauro a lunguna da sakuna a garin na Potiskum, musamman ma a cikin asibiti.
So under foundation na BFEMA ta ga cewa ya kamata ta yi feshi wanda akalla zai rage kaso 50 daga cikin abubuwan da ake yi. At least in aka rage, to ko da sauran kafin su hayayyafa, tunda muna zo middle of October or almost middle of October, muna tsammanin shi ruwa yana jan baya, so shi ma sauran kuma zai ƙara kuma sanyi ya shigo zai kori sauro ya yi sauro. So amma kafin mu kai gandun nan, mutane nawa ne suka kwanta, mutane nawa za su mutu, duk abu ne na la'akari da shi. So in Hajjiya za ta iya tunanin haka, ta ga cewa za ta bada gudunmawa, kuma ɗaya daga cikin da ta fi tunani sai tunanin specialist hospital Potiskum, wanda a duk Zone B ɗin gaba ɗaya shine babban asibiti.
DPM na ƙaramar hukumar Potiskum, Malam Adamu Dagona, ya ce lalle wannan gidauniya ta Bi Fema ta yi ƙoƙari matuƙa gaya. Ya ja hankalin dukkanin al'ummomi da ƙungiyoyi da su koyi da jagoran wannan ƙungiya, Hajiya Balkisu Suleiman Fema.
Ba da opening a yi saboda duba da population da yanzu muke da shi, ba lallai ba ne gwamnati ta yi making adequate provision na abin da take so ta yi, kuma kowa ya ji cewa lallai gwamnati ta yi wani abu.
Musa Babale Kofar Mata da ke zama shugaban shirye-shirye na gidauniyar Bifema ga yadda yake cewa.
Fama da jinya da ake yi yanzu wanda ya zama ko ina ne, sakamakon ruwan sama da aka samu mai yawan gaske, sai ya zama cutar malaria da ake fama da ita a wannan lokaci ta fi na kowane irin lokaci. Mutane suna nan kwance a asibiti. Kafin wannan lokaci mun leƙa mun ga irin azabtar da mutane da wannan cuta ta malaria take yi. Nan take muka garzaya muka gaya wa ita a initiator ta wannan foundation mai suna Bifema Foundation, muka gaya mata cewa ga halin da al'umma suke ciki, suna fama da matsanancin zazzaɓi na cizon sauro mai zafi. Wace hanya ya kamata a bi domin a ɗan rage wannan ciwon cizon sauro da ake fama da shi? Muka ce mata a yi feshin maganin sauro.
Jigo a tafiyar gidauniyar, Malam Umar Tere Yobe State, ya yi ƙarin haske.
Ina ɗaya daga cikin masu gudanar da wannan aiki na BPM Foundation. Wato mun zo mu yaƙi da cutar cizon sauro. Wato muna za mu kashe sauron ne ma gaba ɗaya a al'ummar Zombi gaba ɗaya da ikon Allah, ƙarƙashin jagorancin Hajiya Balkisu Suleiman Fema, zinariyar Arewa, garkuwar marayu, sarauniyar North East. So mun ji daɗi sosai da al'umma suka ba mu haɗin kai wajen gudanar da wannan aiki ɗin. Mun zo mu mun gabatar da kanmu, kuma mutane sun karɓi wannan aiki 100%. Mun ji daɗi sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma insha Allahu Hajiya ta yi alkawari ba za ta ba su kunya ba wajen gudanar da ayyukanta.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Binciken ababen hawa a Najeriya, wato a BIO ta ce ta dakatar da gudanar da kama motoci ko kuma cin tara ga waɗanda suka aikata wato kuskure a matsayin mutunta hukuncin kotu na ranar 2 ga watan Oktoban da ya gabata. Mai magana da yawun hukumar, Funmi Oguntola, ta shaidawa jaridan wato manema labarai cewa a ƙasar cewa sun dakatar da kama motoci ko kuma cin tara saboda sun ɗauka ƙara a game da hukuncin da kotun ta yanke. To amma da zaran suka samu nasara a shara, to ko shakka babu za su ci gaba da ayyukansu kamar yadda suka saba. A ranar 5 ga watan Nuwamba ne mai zuwa ake dakon cewa kotun ɗaukar ƙara ta tarayya da ke nan birnin tarayya Abuja za ta yanke hukunci game da ƙarar da hukumar BIO ta shigar dangane da wannan batu. To sai dai yayin da hukumar reshen birnin Abuja yake cewa tana mutunta umarnin kotu, reshen hukumar ta jihar Lagos ya ce wannan mataki bai shafe ta ba, domin kuwa a Lagos akwai dokoki na musamman da ke daidaita zirga-zirgar ababen hawa a kan tituna. Kuma watakila a birnin tarayya Abuja da sauran jihohi ba su da irin waɗancan matakai na dokoki ne, saboda haka kotun ta ba su wancan umarnin. Jam'iyyar APC a jihar Nasarawa ta amince da tsarin maslaha wajen zaɓar 'yan takara domin zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a ranar 2 ga watan Nuwamba.
Shekarar 2024 a wani taron masu ruwa da tsaki da Gwamna Abdullahi Sule ya jagoranta a fadar gwamnati da ke Lafiya. Aishatu Idris Loko na ɗauke da cikakken rahoton.
Jam'iyyar APC a jihar Nasarawa ta rungumi tsarin tsaye da 'yan takara ta hanyar maslaha don zaɓen ƙananan hukumomin da aka tsara gudanarwa a ranar 2 ga watan Nuwamban shekarar 2024. An yanke wannan shawara ne a yayin taron masu ruwa da tsaki da Gwamna Abdullahi Sule ya kira a fadar gwamnatin jihar da ke Lafiya. Yayin da yake jawabi a taron, Gwamna Sule ya jaddada cewa wannan tsarin maslaha zai ƙara danƙon zumunci a cikin jam'iyyar tare da inganta damar nasararta a zaɓen. Ya sake jaddada ƙudurinsa na ci gaba da bunƙasa jihar Nasarawa da kuma miƙa ragamar mulki ga ɗan jam'iyyar APC. Gwamna AA Sule ya ƙara da cewa an ɗauki wannan matakin ne domin nasarar ita kanta jam'iyyar. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Nasarawa, Right Honorable Ɗanladi Jatau, ya yi nuni da mahimmancin zaɓen da ke tafe, yana kira ga mambobin jam'iyyar da su haɗa kai don ci gaban jam'iyyar APC a wannan lokaci da ma gaba. Sanata Abdullahi Adamu, tsohon shugaban APC na ƙasa, ya yaba da tsarin maslahan, yana mai cewa yana nuna haɗin kan jam'iyyar don samun nasarori a gaba. Ya yi kira ga shugabannin mazaɓu da su tabbatar da an zaɓi 'yan takara masu nagarta kawai. Tsohon gwamnan jihar Nasarawa, Sanata Umar Tanko Almakura, ya ƙara da cewa tsarin maslaha tare da muhawarar da ake yi zai ƙara shirin jam'iyyar don zaɓen tare da tabbatar da zaɓen 'yan takara masu gaskiya da amana. Shugaban jam'iyyar APC na jihar, Dr. Aliyu Bello, ya yaba da jajircewar Gwamna Sule wajen ƙarfafa jam'iyyar, yana mai nuna dawowar tsofaffin mambobin da suka bar jam'iyyar da kuma sabbin mambobin da suka koma daga wasu jam'iyyu a matsayin shaida na ƙaruwar haɗin kan APC. A yayin zaman, manyan mutane da suka hada da ƙaramin ministan harkokin 'yan sanda Imam Suleiman Ibrahim da kuma babban lauyan APC na ƙasa Farfesa Abdulkarim Kana sun jaddada mahimmancin biyayya ga jam'iyya da kuma mutunta shawarwarin maslaha. Manyan mambobin jam'iyyar irin su Honorable Aliyu Tijjani, Abdulmumin Ali, Umar Tanko Tunga, inda suka ƙara jaddada mahimmancin haɗin kai da kuma yi domin jam'iyyar ta APC. Taron ya kuma tattaunawa game da kuɗaɗen da ake buƙata daga masu neman takara, inda aka rage wa mata da nakasassu kashi 50 na kuɗin tsayawa takara. An kuma yi kira ga masu neman takarar da su kammala rajistan su da wuri. Ƙarshen rahoton kenan, Aishatu Idris Loko, labaran Kaftan TV Hausa daga jihar Nasarawa.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ke karɓan ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta fara gudanar da bincike game da almundahanar kuɗaɗe da ake zargi an yi shirin gwamnati, wato an yi shirin gwamnatin jihar na tura ɗalibai karatu ƙasashen waje. Wata majiya mai ƙarfi daga hukumar ta tabbatar da cewa yanzu haka dai ana tuhumar wasu manyan jami'an hukumar da laifin fitar da magudan kuɗaɗe ba tare da sahalewar gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ba. Wannan mataki dai yana zuwa ne bayan umarnin da gwamnan ya bayar na hukumar ta fara bincike kan al'amarin, kuma zuwa yanzu dai har an dawo da wato sama da naira miliyan 700 a cewar majiyar da aka buƙaci a sakaye sunansa a yayin da yake bayyana wa manema labarai da abin da ya faru. Gwamna Yusuf a watan Satumba da ya amince da kashe naira biliyan 4.6 domin bayar da tallafi ga ɗalibai 1,100 ga ɗalibai da za su yi digiri na biyu a ƙasashen waje. A yayin taron da gwamnatin jihar ta shirya a watan Oktoba, gwamnan Kano da ya tare da ubangidansa na siyasa Rabiu Musa Kwankwaso sun yi bankwana da wato kashin farko na ɗalibai da za su tafi karatu jami'o'in ƙasashen Kenya da India da kuma Uganda. Sai dai a bayanan da hukumar yaƙi da cin hancin ta jihar na tattaro wato ya nuna cewa ɗalibai 418 ne aka tura ƙasar wajen, duk da kuwa magudan kuɗaɗen da gwamnatin ta fitar domin ba da tallafi. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wani da ake zargi mai kisan kai ne kuma ɗan fashi da makami wadda ya kware wajen fashi da kashe 'yan mata bayan ya yi musu fyaɗe. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ogun Abiodun Alamutu ya bayyana cewa wadda ake zargin mai suna Philip Oguneke, matashi ɗan shekara 29, ya shiga hannun jami'an rundunar 'yan sandan jihar ne bayan ya kashe 'yan mata uku waɗanda ya yaudare su ya yi garkuwa da su. Wakilinmu Abbas Ibrahim Ɗalibi na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Yayin da ya jagoranci rundunar 'yan sanda zuwa inda waɗanda ake zargin ke jefar da gawawwakin mutanen da suka kashe bayan sun yi garkuwa da su, kwamishinan 'yan sandan jihar Ogun, Abiodun Alamutu, ya ce wanda ake zargin shi ke da alhakin sace-sace na yara 'yan mata da ake ba da rahoton ɓatarsu a sassan birnin Abeokuta.
So heartless to carry out such killings.
Ya ce wanda ake zargin ya saba yaudarar yara 'yan mata zuwa keɓaɓɓun wurare inda yake garkuwa da su, ya kuma nemi iyalansu da su biya kuɗin fansa bayan ya yi masu faɗe, sannan kuma ya kashe su.
Unfortunately, these victims are all innocent kids.
Kwamishinan 'yan sanda Abiodun Alamutu ya kuma yi kira ga iyaye da su kasance masu kula da kuma lura a koda yaushe, tare da horar da 'ya'yansu don gujewa fita tare da baƙi ko kuma mutanen da ba su sani ba. A nasa ɓangaren, wanda ake zargin ya bayyana cewa shi ɗan ƙungiyar asiri ne kuma yana aiki ne tare da wasu guggun masu aikata laifin.
Because of the bad gang that we used to join.
Ya ce abokan aika-aikar nasa duk sun tsere, inda ya buƙaci a yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata.
They want to give us judgment. They should just give us, they should go and kill us.
Rundunar 'yan sandan ta ce za a gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu bayan sun kammala bincike, yayin da ake ƙoƙarin kamo abokan ta'asarsa da a yanzu suka tsere. Daga Abeokuta a jihar Ogun, Abbas Ibrahim, labaran Kaftan Hausa.
A wani mataki na ƙara sanya kishin ƙasa a zukatan 'yan Najeriya, ofishin jihar Gombe na hukumar wayar da kan jama'a wato NOA ya gudanar da wani jawabi ga manema labaru da taron faɗakarwa na wuni guda na ƙasa akan taken Najeriya da kuma muhimmancin kishin ƙasa. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Lare Isa Onelu, wanda ya samu wakilcin wani darakta a hukumar ta NOA, wato Nura Yusuf Kobi, da ke zama daraktan nazari da tsare-tsare a hukumar, ya ce 'yan jarida muhimman masu ruwa ne da suke taimakawa hukumar wurin samun nasarorin shirye-shirye daban-daban da take bullo da su domin samun ci gaba mai ɗorewa. Da haka ne ya yi musu wannan kira kada su gajiya a wannan fuska domin a gudu tare a tsira tare.
'Yan jarida yanzu mun ɗauke su tamkar hannun dama ne da na hagu tsakaninmu da su, waton za su dinga taimaka mana saboda isar da saƙonni ga al'umma. Shi yasa ma a yanzu muka shiga sabon tsari da 'yan jarida. Shi taken yana da wani hikima a cikinsa, inda yake ce lallai ne Najeriya mun yarda mu al'umma ne wadda suke da bambancen harshe da kuma yarurruka. To amma idan aka yi maganan ƙasa Najeriya, to ƙasar takan dunkule ne a matsayin 'yan uwa, ba waton kamar tsintsiya maɗauri ɗaya.
Lare Isa Onelu ya kuma bayyana buƙatar da ke ga al'umma 'yan Najeriya kada su gajiya wurin ba da goyon baya ga ƙoƙari da hukumar take yi wurin farfaɗo da kyawawan ɗabi'u da kishin ƙasa da za su samar da ci gaba a kowane lokaci.
Shi kalaman da ke cikin wannan sabon taken Najeriya ya fi ƙarfafa mu da kuma yadda da cewa lalle muna da bambance-bambance, amma duk bambancinmu ƙara mana ƙarfi da karsashi da ƙwazo yake yi a matsayinmu na 'yan ƙasa.
Ita ma daraktan ofishin jihar Gombe na hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa ɗin, Adalin Waya Fatari, ga abin da take cewa kan ƙoƙari da hukumar za ta yi a jihar Gombe domin samun nasarar wannan gangami.
Za mu yi road show, tafiya kenan, tattaki a cikin gari daga sakatariya zuwa babban tashar muhimman wurare, mu sanar da mutane cewa ga abin da ake ciki.
muhimman wurare,
Rundunar sojin saman Najeriya ta yi cefenen jiragen yaƙi na sama daga ƙasar Italiya. Shugaban hafsan sojojin sama Air Marshal Hassan Abubakar ya jagoranci wata tawagar ƙwararrun sojojin sama domin samun jiragen yaƙi na helicopter daga kamfanin Mes Leonardo wato SPA a ƙasar ta Italiya. Wata sanarwar da sojojin saman suka fitar ɗauke da sa hannun daraktan hulɗa da jama'a da bayani na sojojin sama Air Commodore Olusola Akinboyewa a ranar Lahadi dai a nan birnin a tarayyar Abuja ta bayyana hakan.
Najeriya dai na fama da matsaloli na tsaro, ciki har da barayin daji da suka addabi yankunan arewa maso yammacin ƙasar nan. Mafi akasarin farmakin dai da ake kaiwa 'yan fashin dajin don kassara ayyukansu a jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina daga sama ne. Jiragen sun haɗar da jiragen yaƙi 24 na M346 fighter ground attack da kuma wato ƙarin helicopter 10 na AW109 tractor. To madalla masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke girke a yanki kan iyakar Isra'ila da Lebanon ta ce ba za ta janye dakarunta daga yankin ba, kamar dai yadda Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙata. Mai magana da yawun rundunar Andres Tenenti ya ce tabbas Isra'ila ta buƙaci su janye akalla kilomita 5 daga inda suke, amma hakan ba zai yi ba a cewarsa, sai an latsa alamar su station domin sauraron bayanin. Dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya dai sun ƙudiri aniyar ci gaba da kasancewa a wuraren da suke a kudancin na Lebanon, in ji kakakin rundunar a ranar Alhamis, duk da hare-haren da Isra'ila ta kai a 'yan kwanakin nan da suka jikkata jami'anta tare da nuna fargaba ga ƙasashen duniya. Andrea Tonetti ya ce hare-haren da Isra'ila ta kai wa dakarun wanzar da zaman lafiya da aka fi sani da UNIFIL da tankunan yaƙi da bindigogi ya yi sanadin jikkata wasu jami'anta biyu a asibiti tare da lalata wasu na'urorinsu na aiki a ranakun Laraba da Alhamis. Tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a kudancin Lebanon dai ta ce tankokin Isra'ila sun kutsa ɗaya daga cikin wuraren da take a ranar Lahadin da ta gabata, yayin da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙaci ta fice daga yankin. Ƙasashen duniya da yana cigaba da sukan lamirin bayan da sojojin Isra'ila suka yi ta lugudin wuta kan dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya tun bayan fara samamen su ta ƙasa a Lebanon. Dakarun wanzar da zaman lafiyan biyar ne dai suka samu raunuka sakamakon hare-haren da aka kai musu a 'yan kwanakin nan, wadda akasarin su sojojin Isra'ila ne suka aikata hakan. Jagoran 'yan tawayen Abizinawa a Nijar kuma tsohon minista a gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, Eji Buwala, ya yi watsi da matakin da shugaban gwamnatin sojin ƙasar na ƙwace 'yancinsa na zama ɗan ƙasa tare da wasu mutum takwas. Eji Buwala, wadda makusancin Bazoum ne, ya bayyana a wani bidiyo inda ya sha alwashin ci gaba da fafutukar mayar da Nijar bisa turbar dimokuraɗiyya. Kafar yada labarai na Faransa ta wato RFI dai ta rawaito Eji Bala na cewa kada ku wargaza ƙasar kuwa shekarar 1991 na ya ɗauki makamai na tsawon shekara 6 domin yaƙi da tsare-tsaren gwamnatocin wancan lokaci, amma bai taɓa yin ikirari ko ikiransa a ɓalle daga Nijar ba. Shi ɗan Nijar ne kuma zai ci gaba da zama ɗan Nijar duk halin da ƙasa ta shiga. Bayan mulkin wato bayan juyin mulkin shekarar 2023 ne dai Eji Bala ya ƙaddamar da ƙungiyar wato Resistance Coach of the Republic, marajin mayar da tsohon shugaban ƙasar kan mulki, wadda har yanzu yake tsare a hannun sojojin da ke mulkin ƙasar. Harin rundunar sojojin Sudan ya kashe akalla mutane wato 23 da kuma raunata wasu fiye da mutum 40 a kudancin birnin Khartoum. An kai harin ne akan babban sansanin mayaƙan wato RSF a kudancin Khartoum, amma ya wato an ce kuskure ne, inda ya fada kan wata babbar kasuwa da ke kusa da gidajen mutane. Mutanen da harin ya ritsa da su dai sun haɗar da wato mashi da kuma shaguna da kuma abokan cinikinsu. Yasin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yaƙin da wato RSF ke yi da sojojin Sudan a tsawon watanni 18 ya yi sanadiyar kisan mutane fiye da mutum 150,000 da kuma raba wasu da dama. Rahotanni sun ce yawan waɗanda suka samu raunuka ya zarce waɗanda asibitoci a yankin za su iya kulawa da su. Tun daga ranar Juma'a da ya faɗa ya kazance tsakanin wato RSF da sojojin Sudan a yankin da mayaƙan na RSF suke da ƙarfin iko sosai. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta soki harin da Isra'ila ta kai wa dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya na wucin gadi a Lebanon, inda ta yi gargaɗin kan mamayar Isra'ila zuwa Lebanon. A wata sanarwar, ma'aikatar ta jaddada muhimmancin rawar da wato UNIFIL ke takawa a wajen samar da tsaro a yankin bayan hare-haren wato munana da Isra'ila ta kai Lebanon. Gwamnatin Ankara ta yi kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki matakan ƙalubalantar Isra'ila da dukkanin ƙasashen da suke bata makamai.
A ranar Lahadin, dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon sun ce tankokin yaƙi na Isra'ila sun kutsa kai ta cikin wata ƙofa tare da shiga iyakan Lebanon bayan sun hana su motsawa kwana guda kafin wannan rana. Lamarin na zuwa ne bayan Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kira ga shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya da ya janye masu wanzar da zaman lafiyar da ke kudancin Lebanon, yana mai cewa Hezbollah na amfani da su a matsayin mafaka. Amurka ta faɗa a ranar Lahadi cewa za ta aika wa Isra'ila garkuwa tare da kare makamai masu linzami da kuma sojin ƙasar a matsayin wani mataki na ƙarfafa mata na'urorin kare makamai masu linzami daga sama biyo bayan harin na Iran. Shugaban na Amurka Joe Biden ya ce zai aika kayayyakin ne domin kare Isra'ila. Mai magana da yawun hukumar tsaro ta Pentagon, wato Pat Ryder, ya ce aika wato garkuwan makamai masu linzami za ta haɗa da taimakawa tsaron Isra'ila. Tun da farko dai a ranar Lahadi, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya gargaɗi Amurka cewa za ta jefa rayukan sojojinta cikin haɗari idan ta tura su Isra'ila. Tun a watan Satumba Isra'ila ta zafafa hare-hare akan wato Hezbollah a kudancin Lebanon, baya ga yaƙi da take yi da ƙungiyar Hamas ta zirin Gaza. A yayin da rikicin ke ƙara zafi, sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon sun sake bayar da rahoton yadda sojojin Isra'ila ke musu katsalanda a harkokinsu a ƙasar. Sojojin sun bayyana cewa ranar Lahadin tankokin yaƙin Isra'ila sun kutsa da ƙarfi zuwa cikin sansanin majalisar tare da lalata babbar ƙofar shigarsa. Amurka ta sanar da lafta ƙarin takunkumin karya tattalin arziki kan ƙasashen Iran. Takunkuman da suka shafi hatta jirage da kamfanonin ƙetare da ke hada-hadar wato sirri ta Tehran, a wani matakin da ke matsayin martani kan harin da ƙasar ta kai Isra'ila cikin watannin nan. Daidai lokaci da mahukunta Isra'ila ke ci gaba da jaddada shirin ɗaukar fansar harin kan Iran, musamman ta hanyar kai farmaki sashin makamashin wato ƙasar. Amurka ta yi gaban kanta wajen lafta takunkumai kan Tehran, wadda ta jima tana fama da tarin takunkumai. Sai dai wannan sababbin takunkumai na Amurka za a iya cewa ba za su yi tasiri kamar yadda ƙasar ke hasashe ba, lura da cewa dama sashin makamashin na Iran na fama da manyan takunkumai na ƙasashen yammaci. Babu tabbacin takunkumai na Amurka zai hana Iran ko kamfanonin da ke aiki da ita da ma jiragen dakon mai ci gaba da hada-hadar da ƙasar ta Gabas ta Tsakiya, lura da cewa dama takunkuman da ke kanta sun hana ta iya hada-hada a bayyane ta ce face ta barauniyar hanya. A ranar 1 ga watan da muke ciki ne da Oktoba, Iran ta kai wani mummunan hari da makamai masu linzami kan Isra'ila don fansar kisan jagoran Hamas Isra wato a Ismail Haniya da kuma jagoran Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah da Isra'ila ta kashe a hare-haren da ta kai musu a birnin Beirut na Lebanon. Yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan tashin farashin man fetur, farashin gas ɗin girki ma ya hau zuwa naira 1,500 kan kowane kilo. Wannan ƙarin ya zo ne dai a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa da tsadar man fetur, lamarin da ke ƙara jefa wato majiginta cikin rudani kan amfani da gas wajen girki a kullum. Manajan darakta kuma babban jami'in kamfanin NIPCO wato NNPC, Rajesh Kumar, ya bayyana fatansa na rage farashin a nan kusa, inda ya ce da zarar matatar Dangote ta kama aiki gadan-gadan za a rage yawan shigowa da gas ɗin daga ƙasashen ƙetare. Ya bayyana cewa sama da kashi 60 cikin 100 na iskar gas a Najeriya a halin yanzu ana shigo da shi ne dai daga ƙasashen ƙetare, wadda ke haifar da tsadar iskar gas ɗin. Wani bincike da aka gudanar a baya-bayan nan dai ya tabbatar da cewa farashin iskar gas ɗin a jihohin Ogun da Lagos ya kai naira 1,500 kan kowanne kilo, yayin da birnin tarayya Abuja kuma farashin cikin kwatankwacin kilo 12.5 na tukunyar gas ɗin ya karu da kashi 41.6 cikin 100, wadda ya kai naira 17,000, wadda a baya yake naira 12,000. Ko a watan Agusta da ya ƙaramin ministan albarkatun man fetur wato Ekperikpe Ekpo ya sha alwashin magance hauhawar farashin iskar gas, inda ya alkawarin haɗa kai da hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki. Ƙungiyar SERAP da ya fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci a gaggauta janye ƙarin farashin man fetur ɗin a ƙasar. Ƙungiyar SERAP mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci a gaggauta janye ƙarin farashin man fetur a ƙasar nan. Ƙungiyar ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya umarci kamfanin mai na Najeriya NNPCL Da ya gaggauta sauke ƙari farashin man nan da ya yi, wadda shine karo na biyu a cikin wata ɗaya, har zuwa lokacin da za a samu wato a hukuncin kotu a kan ƙarar da aka shigar domin ƙalubalantar ƙarfin ikon kamfanin na NNPCL game da ƙara farashin mai a ƙasar nan. Kuwa watan da ya gabata ƙungiyar ta Serap ta shigar da ƙara inda take neman kotu ta tilastawa shugaba Tinubu da kamfanin NNPCL mai yadda farashin man fetur yadda yake wato kafin ƙarin, da kuma neman a gudanar da bincike akan almundahanar da ake zargin ana tafkawa a kamfanin. Mataimakin daraktan na Serap, Kolawole Oluwadare, ya ce sabon ƙarin farashin man fetur ɗin da a daidai lokacin da ake ganin kotu domin ake gaban kotu domin tantance ƙarfin ikon masu alhakin ƙara farashin cin fuska ne ga wato tafarkin shari'a. Sai ta buƙaci shugaba Tinubu da ya gaggauta bayar da umarnin dakatar da sabon farashin man har zuwa lokacin da kotu ta yanke hukunci game da rudanin da aka shiga na neman tantancin wadda ke da ƙarfin ikon ƙara farashin mai a Najeriya. Masu kallon mu, labarai duka-duka labaran duniya kenan, amma kafin yi ban kwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Jam'iyyar APC ta shawarci wato Sanata Ali Ndume kan ya riƙa gabatar da korafinsa kai tsaye ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Kanan za ku ji cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane da dama a hanyar Gusau zuwa Zamfara. Babbar kotu a nan birnin tarayya Abuja ta haramta wa hukumar VIO cin tarar masu ababen hawa. An cafke wasu jami'an hukumar karatu mai zurfi ta jihar Kano kan badakalar kuɗaɗen tura ɗalibai ƙasar waje. An yi taron faɗakarwa na wuni guda na ƙasa a kan taken Najeriya da kuma cusawa 'yan ƙasa kishin ƙasa. Idan muka leka a ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarunta ba za su fice daga kudancin Lebanon ba. A ɓangaren kasuwanci za ku ji cewa matatar man Dangote za ta gana da 'yan kasuwa a gobe Talata domin tsaida farashin mai. A ɓangaren nishaɗi kuwa za ku ji cewa wata sabuwar aure ta nemi wato saki bayan kwana 40 da ɗaura aurensu. A ɓangaren wasanni kuwa za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta janye buga wasa da wato ƙasar Libya. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Sandana wato karanto, sai kuma Amina Adamu tare da Adama suka haɗa mana labaran, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.